Muna 26 ga watan Ramadan, hijira ta ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, a wannan cibiya tamu ta Madrasatul Rahmaniyya al-Islamiyya saman fai Gusau, a cikin Suratu Tauba aya ta 38, madaukakin sarki, Suratu Yunus aya ta 38, Allah madaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله.
Dan maimaita mu ji.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. كذلك كذب الذين من قبلهم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Kamin wannan aya wadda muka kwana akai jiya ita ce Allah ya ce: wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Wannan alqur'ani bai kasance abu ne wanda za a iya kirkirar shi ba, wani ya kirkire shi, min dunillah, kuma bayan Allah, wani Allah ya zan shi ya zo da shi. Wa tafsilal kitabi, da kuma rarrabewa hukunci, rarrabewa abin da an ka rubuta a ciki na hukunce-hukunce, la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Sai madaukakin sarki ya ce: am yaqulu naftara, ma'ana bal, ba haka ba, a yaqulun, shi suna cewa ne iftara, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ikhtalaqahu, shi ya kirkire shi, shi ya kagi alqur'ani. Su suna ganin shi ya kagai, ba su kamar da shi an kai ba. Ƙul, ka ce masu, in wannan shine tunaninsu, fa'atu bi suratin mithli, to ku ku zo da sura guda, komi gajarcinta, ai mafi ƙarancin sura aya 3 ko? To ku zo da wata sura komi gajarcinta, mithlihi, irin shi, fil fasahati wal balagha, abin da ya shahi fasaha da abin da ya shahi balaga ta larabci, ala wajhi al iftira, akan fuskar kakare, ku kakaro, bi annakum arabiyyuna, fa innakum arabiyyuna fusaha mithli, ku larabawa ne masu fasaha, mithli, iri na, kamar wanda ke balarabe. Kuna ganin fasaha ta ce, to ai kuma kuna da fasaha, to ku zo da sura ƙwara guda, ku gwada cewa ƙarya nake ni shi, to ku ku yi Qur'ani, kuma ku zo da sura guda. Wad'u, kuma ku kira, lil i'anati alaihi, don taimaka muku akan wannan aikin, ku kira man istata'tum, duk wanda kuke iya kira, min dunihi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, fi annahu iftira, akan cewa shi alqur'ani kirkirarren abu ne, kagagge ne, kuma ni zo da shi. Ɗan uwa, shi wannan littafi Allah ya jewa musu wannan ƙalubale tun farkon musulunci, sadda adawa take da zafi. Ina fata an gane. Kuma sadda larabcin yake da ƙwari sosai. A daidai sadda kasuwar da ka ci a duniya a wannan zamanin ita ce kasuwa ta fasaha. Za su je kasuwanninsu wanda suke ci wataƙila a shekara so ɗaya ko so biyu a shekara, lokaci mai tsawo bayan lokaci, sai masu fasaha su zo su yi baje kolin fasaha. Ka zo ka yi waƙa, ka yi duk abin da kaka yi na larabci ka yi. A daidai ko wannan gaɓar ce an ka sauka da alƙur'ani. Ina fatan yawa an gane. A daidai sanda kasuwar fasaha ta larabci ka ci, babban abin da aka ke tashi a lokacin kai, tun da kun ce ni zo da shi, to kuma ku zo da naku, sai a gwada a gani shin kuna iyawa. Allah ma da ya tashi ce musu yayi, da mutane da aljanu, la inijtama'atil insu wal jinnu atuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Da mutane da aljanu ne za su taru wuri guda su ce za su zo da irin wannan alqur'ani, ko da sashen su zai taimaki sashe, ba su iyawa. Ina fata an gane.
So ya faɗi wannan ba wuri guda, wani wuri ku zo da sura 10, wani wuri ku zo da kaza, gashi nan gashi nan, amma an kai an ka ƙare har zuwa yau babu wanda ya iya ƙirƙirar sura guda ta Alƙur'ani ko mai shige da Alƙur'ani wanda za a zo a ce kai, wallahi kowa na kai, lalle mun gano mutumin da shi yayi shi, tun daga wani shi ma yayi nafi Qur'ani. An ka kasa, ina fata an gane.
Na'am.
Shine malam ya ce falam taqdiru ala dhalik, sai gashi ba ku iya ba kan wannan, ba ku iya yin haka nan. Qala ta'ala, sai madaukakin sarki ya ce bal ba haka ba, kazzabu, su dai sun karyata bi ma lam yuhitu bi ilmi, da abin da ba su kewaye ba da sanin shi ba, ba su ko san shi ba shi Alqur'ani. Walam yatadabbaruhu, ba su lura da shi ba, su tsaya su mai karatun tanu su gano wannan abin lalle dan adam bai iya zuwa da shi. Walam ya'tihim ta'wilu, kuma tawilin shi shine ƙarshen abin da zai faru wanda Alqur'ani ka hudi bai zo musu ba. Ai menene tawili? Shine aqibatu ma fihi min alwa'id, aqiba ta abin da a cikin Alqur'ani na narko da kyacewa na azaba bai zo musu ba. Allah ya ce kazalika, kamar da haga wannan karyatawar da suke yi, kazzaba alladhina min qablihim, haka nan al'ummomin da sun ka gabace su, su ma sun ka karyata rusulahum, manzannin su. Ba kai ne na farko wanda aka karyata ba, a'a, wanda ka ga an karyata ka, to manzannin da sun ka wuce gabanin kai su ma an karyata su. Ina fata an gane. Wa kuzziba Musa, ko ba ka Allah ya ce ba, kuma an karyata Annabi Musa, annabawa, annabawa, annabawa duka an karyata su. Fanzur, kai ka jira ka duba ka ga kaifa kana aqibatu zalimin, ya ƙarshen azzalumai ya kasance, bi takdhibir rusul, wanda suka yi zaluncin karyata manzanni, ya ƙarshen su ya kasance. Ai akhir amrihim, ƙarshen al'amarin su, min halaki, na halaka, na halaka. Fa kadhalika nuhliku haula, haka na za mu halakar da waɗanda yadda mun ka halakar da waɗancan, su ma waɗanda da sun hakalatar da kai za mu halakar da su. Allah ko ya halakar da su a Badar, da ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah bai yi alƙawari ya kare mu daga halakarwa ta gaba da irin wanda aka masa sauran al'ummomi. Don haka mu sai Allah ya tsare wannan al'umma, bai muna halakarwa ta gaba ɗaya ba. Mutanen Makka ba zo an kai girgizar ƙasa kowa ya mutu ba, ko an kai motsawa ba, a'a, wa'annan manyan masu tsaurin kai su ne sun ka sha kaihin takobi a Badar. Ina fata an gane. Wannan shine kala azabar da Allah ke yi. Allah Ubangiji ha kare mu. Sai ya ce mi.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Na'am.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin su mutanen Makka, man yu'minu bih, akwai wanda zai imani da shi, akwai wanda suna cikin kafirci. Allah ce daga cikin mutanen akwai wanda zai imani da Alqur'ani, li ilmi Allah bidhalika minhu, saboda sanin Allah, Allah ya san haka nan ga wannan daga cikin mutane waɗanda za su yi imani da Alqur'ani. Wa minhum, daga cikin su kuma, man la yu'minu bihi, akwai wanda ba zai imani da Alqur'ani ba abada ha abada. Allah madaukakin sarki da ma ya raba, ko wanda Allah ya arziki za su musulunta su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. Akwai kuma waɗanda ba za su taɓa yin imani ba. Allah ya ce wa rabbuka, kuma Ubangijinka, a'lamu, shine masani, bil mufsidin, da mabannata. Wannan tahdidul lahu, ba da tsoro ne gare su cewa Allah fa ya san wa'anda an mabannata cikin ku. Tunda an ka ce Allah ya san su, kenan ko su jira su ga irin kamun da Allah zai musu. Wa in kazzabuka, in sun ƙaryata ka, ku ji ba ku gani ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake ce ma in sun ƙaryata shi, ya zo ya wa'azi ya ce ƙarya ka. Akwai musibar da ta kai ga wannan? Yau ko ƙaramin mutum dai an ka zo an ka dibe ka kai, ko limamin anguwa an ka zo cikin sahu an ka ce liman ƙarya ka kai, wallahi ina ganin ko ai nan sai ya sallah cikin bacin rai. Haka ne limami da yawan gaɗi na hamsu salawat ko mai karanta musu da ayansu an ka ce ƙarya ka kai. To ku diba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ce ma ƙarya ya kai. Allah ya ce wa in kazzabuka, in sun ƙaryata ka, fa qul, ka ce musu, li amali wa lakum amalukum, ni aiki na shina garan ku, kuma naku aiki naku shina gare ku, ma'ana lakum dinukum waliya din.
Ni addini na shina garan, kuma na ku can ku riki. Li amali wa lakum amalukum, ay li kullin jaza'u amali. Kowannen mu shina da sakamakon aikin shi. Ni ina da sakamakon tauhidi da nake yi, ku ko ku jira kuna da sakamakon shirka da kuke yi. Antum bari'una mimma a'mal, ku kun barranta daga abin da nake aikatawa, ba ku ba ni gehen tauhidi. Haka ne? Don haka ni ina kan tauhidi, ku kun rabu da ni, mun barranta da juna a gehen kaɗaita Allah ga bauta. Wa ana bari'un, ni ko na barranta, mimma ta'malun, daga abubuwan da kuke aikatawa. Ni babu ni babu shirka, babu ni babu ta gumaka. Almana, abin da amana, waqtisasu kulli wahidin bi af'alihi, shine kabanto kowanne daga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai can ɗayan gehe, kowa ya keɓanta da ayyukan shi, wa bi samarati af'alihi min ath-thawab wal iqab, da kuma abin da aiki shi zai haihuwa, shine ƴaƴan itacen aiki. Kowa zai ci sakamakon aiki ne na lada ga wanda aikata aikin ƙwarai, da kuma halaka, zunubi da azaba ga wanda ya muna na aiki. Fal ayatu, wannan aya muhkamatu, mala ya ce aya ce muhkam, ba shahi ta ba akan ta ake. Kai na ƙwarai yi aikin ka, aikin ka na gare ka. Kai ma mugu ci gaba, aikin ka na gare ka. Kowa zai ga me ya zo da shi lahira. Ina fata an gane. Ita duniya gidan aiki ce, gobe alƙiyama kuma fa gidan sakamako. Allah Ubangiji ka sa mu cikin masu karɓar takardunsu da a hannuwansu na dama. Sai ya ce mi?
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Allah ya ce wa minhum, kuma daga cikin masu sauraron ka, daga cikin su man yastami'una ilayk, akwai wanda ka sauraron ka ya zo ya ji me kaka cewa. Idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani. Allah ya ce afa anta, shi yanzu kai, tusmi'u sum, kai zaka ji da kurma? Har kurma bai ji, baka iya ji da shi magana. Shabbahahum bihim, Allah ya kamanta su da kurame, fi adamil intifa'i bima yutla alaihim, ga rashin amfani, a cikin rashin amfani da abin da ake karanta musu. Ai kamar ka tara kurame sai ka zo ka yi ta musu bayani da baki, jama'a suna ji? Wallahi duk wanda Allah bai nufa da shari'a ba, haka ko ga rediyo ko ga waya, in ya ji gaskiya ko alama abin nan ba ta shiga mai cikin kunnuwa, balle har ya gane ta. Zai ji ta kawai ji na rashin fahimta. Allah ka kare mu. To kai ɗin nan yanzu kai da ka ji da kurame, walau kanu, ko da ko sun kasance ma'asamam, tare da kurmancin, la yaqilun, ba su hankalta, ba su da hankali, ga kurmanci ga rashin hankali, la yatadabbarun, ba su lura, iz domin la yumkin al-fahm liman ijtama'a fihi faqdu as-sam'i wal aql. Bai yiwa a samu fahimta ga wanda siffa biyu ta haɗu gare shi, gashi bai ji kuma gashi bai da hankali. To za a yi shiga ne in ma bai ji, wataƙila sai a ce a gwada mai ai ishara, to bai da hankali. Don haka Allah na son shi ce ba a dubarar da za ka yi duniya ka shiryar da wanda Allah bai shiryar da shi ba. Duk wanda ka yi wa'azi, ka yi karantarwa, sai ka kare sai ce kai ba ka ji malamin ga, wallahi mutanen ga shegen wayo gare su. Ba a ka ji yanzu wai duk kanonin gare yake son ɗaya kai ayi kaza ko ayi kaza ko mun ƙi barin kaza da muka. Shikenan kawai daga nan ya wace, sun manuki su ala ru'usi. Allah ka kare mu. Sai ya ce mi?
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum, Allah ya ce kuma daga cikin su man yanzuru ilayka, akwai wanda hakura ma ido su ma qahinu. Afa anta tahdi al-umya, shi yanzu kai za ka shirya da makahi, walau kanu la yubsirun, ko da sun kasance ba su gani. Ai au ai ma'ana walau indamma ila adam al-basari adam al-basira, da rashin basira, rashin lura ya haɗu kuma da rashin gani na ido. Ina fata an gane. Fa innal maqsuda min al-absari al-i'tibar, abin da aka nufi da idanu, maqsudi da abin nan ga ganin ido shine lura, wal istibsari, da sa kai hankali a lura da abu. Wal umdatu fi zalika ala al-basira, madogara ga wannan duka kallon ido shine ya zan a lura a samu basira ta ƙwaƙwalwa. In ka dibi abu da kyau, babban abin bida shine kwakwalwarka ta gano ma kaza ɗin nan kaza ne, ko kaza ɗin nan kaza zai kasancewa gaba. Ina fata an gane.
Walidhalika, malami ce saboda wannan, yuhsinu al-a'mal mustabsir, makahu mai basira mai kayan hankali yake iya kyautatar da ma la yuhsinuhu al-basiru al-ahmaq, abin da mai ido mai gani amma wanda awawa da gagge jahili bai iya ganewa. Makaho inda yana da basira sai ya tsinkayi abin da wanda ka gani wanda awawa bai gani. Zai ce maka a'a wani ni fa ina ganin in kai yi kaza kaza zai wawo. Ai ba da ido zai gani ba, da ni zai gani, da kaihin basira ta hankalin shi. Shi yasa malam ya ce a fa haythu ijtama'a fihim al-hamaq, lokacin da rashin fahimta, wauta ta abin ta sun ka haɗu, wal ama da kuma makanta, faqad sadda alaihim babul huda, to ƙofar shari'a ko ta dace ta ruhe musu. Duk wanda ya zanto gashi wawa gashi makaho, to wannan ko ai ƙofar shari'a ta ruhe gare shi. Allah ya kare mu. Shabbahahum bihim, Allah ya kamanta su da su, ya kamanta waɗanga marasa basira da makahi fi adamil ihtida'i, ga rashin shiriwa, bal a'zam, kai sun mahi makahi rashin shiriwa. Don Allah cewa fa innaha la ta'mal absar, in ana magana shari'a ai ba idanuwa ba ne kama kan cewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukatan nan da a cikin kiraza su ne kama kan cewa. Ga gaskiya kururu amma wallahi ba su ganin ta. Za a karanta mutum Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce wallahi ni ban yadda ba. To za ka yi shi? Ya ce kai tsayawa ne kakka ma Allah ƙarya, ai Qur'ani ba za ka karanta mu jahili. Sai ce kai da dibo dibo dibo, wallahi duk ku ne fa masu yi ma Allah ƙarya. Allah fa ya ce ya kai Allah da shi ne ya riƙa ai ni ma ya maganganu. Shikenan ya ƙare da kai. Allah ya kare mu. Yasa mala ya kawo wannan aya. Wa jawabu law fil jumlataini mahdhufun, jawabin law ga jumla guda biyu can, wa minhum man yastami'una ilayk, sai ya ce walau kanu la yaqilun, wannan ma sai ya ce walau kanu la yubsirun. To jawabin law an shahi, ai la tusmi'uhum, baka jiyar da su, wala tahdihim, baka shirya da su, ala kulli hali, akan kowane yanayi. Ina fata an gane. Thumma Aqaba al-kalam bi qawli, sannan Allah madaukakin sarki yayi ƙarin bayani da zancen shi da ya ce
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yazlimu an-nasa shay'an, bai zalunta mutane komi, walakin an-nas, sai dai mutane, anfusahum yazlimun, yazlimuna anfusahum, mutane dai ne ka zalunta kawunan su. A an aiko maka da manzo, ya zo da littafi, ga shari'a ga hili, ka kibiya shi an ka saka wuce ne a zalunci? Wallahi babu. Ina fata an gane. Ga manzo ga littafi, baka ga manzo ba, ka ga malamai, ka ga alkur'ani, kuma ka ji shi ana karantawa, kai ne ka kibiya. To menene zalunci? Allah bai zaluntar mutane. Ina fata an gane. Malam ya ce lamma hakama Allahu ala ahli shiqawati bi shiqawa, lokacin da Allah ya yi hukunci akan ma'abuta taɓewa, rashin arziki na har abada, ya musu hukuncin taɓewa. Ina fata an gane, ɗan wuta ya musu hukuncin wuta, bi qada'ihi, saboda hukuncin Allah, wa qadarihi, da kuma ƙaddarta wa shi as-sabiq fihim, wanda ya gabata a cikin su ga al'amarin su. Dama akwai Allah madaukakin sarki ya ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Akhbar fi hadhihi al-aya, sai Allah ya ba da labari a cikin wannan ayat, anna taqdir ash-shiqawa, lalle kaddarta wa tabewa, rashin arziki, alaihim, akan su, ma kana zalika zulman minhu, wannan ba zalunci ba ne na Allah. Kun san dan adam tun yana cikin cikin mahaifiyar shi za a aiko mala'ika zai rubuta shin shaqiyyun aw sa'id, mar arziki ne, Allah ya kare mu, ko kuɗin aljanna ne mai arziki. To wannan hukuncin da Allah ya rubuta ba zalunci ba ne. Ina fata an gane. Don mi? Li'annahu yatasarrafu fi mulkihi kayfa yasha, domin Allah yana tasarrufi, yana yin yadda ya so a cikin mulkin shi. Wal khalqu kulluhum abiduhu, halittu dukkanin su bayan shi ne. Wa kullu mutasarrifin fi mulkihi, dukkan wanda ka tasarrufi yin wanda ya so a cikin mulkin shi, la yakunu zaliman, bai zama azalim. Ina fata an gane. Wa inna ma qala, sai dai ya ce walakinnan nasa anfusuhum yazlimun, sai dai mutane ne suke zalunta kansu, Li'anna al-fi'la mansubun ilaihim bi sababil kasab.
Na'am.
Domin aikin da sun ka aikata abin jinginawa ne zuwa gare su, saboda dalilin su sun kai tsororon aikin. Wa in kana qad sabaqa qada'u Allah wa qadaruhu fihim.
Na'am.
Ko da ku hukuncin Allah da ƙaddarar Allah ta riga ta gabata a kansu. Ku dibo ƴan uwa, Allah shi yayi dan wuta da ma dan wuta ne, amma Allah ba zai sa shi wuta ba sai da hujja. Menene hujja? Zai aiko da littafi da manzo, waɗansu su yi imani, waɗansu su kafirce ma littafi. Ina fata an gane. Malam sai ya ce wannan hukuncin na azal da Allah ya ba zalunci ba. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Don mi? Domin kai ma ɗan adam akwai damar da Allah ya baka na ka zo ka yi aiki a duniya, ya baka littafi, ya baka manzo, ya baka yawancin ran da za ka yi aiki. To haka sai waɗansu sun ka zo suka bi manzo, suka taimake shi wurin isar da saƙo. Sai waɗansu suka zo suka kafirce wa manzo, suka yaƙe shi, suka yi ƙoƙarin hana shi isar da saƙo. Ina fata an gane.
Na'am.
Waɗanda Allah ba su aljanna, waɗanda Allah ba su wuta. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. To mu je gaba.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce kuma kai musu gargaɗi yawma yahshuruhum, ran da Allah zai tara su. In sun ka zo ka allam yalbathu, ai ka annahum, ka ce su lam yalbathu, kamar ba zanna a duniya ba ko kuma a cikin kaburka ba, illa sa'atan minan nahar, sai wata sa'a, awa ɗai. Dan an ka tashi gobe da kiyama, mutum zai ga duk zaman da ya duniya kamar bai awa guda ba, ko kuma dubban shekarun da ya cikin kabari, sai ga cikin kabarin kamar yanzu ga ya mutu an ka tayar da shi awa shi guda. Ya hauli ma ra'au, don tsoro hirgita abin da sun ka gani, da sun ga tashin hankalin yana alkiyama, sai su ga kai, ashe duniya ba su ko abin nan ba, kuma awa guda ɗaya yayi duniya, ko duk zaman kabarin da yayi bai wuce awa guda ba. Ya ta'arafuna bainahum, suna sanin juna, suna gane juna tsakaninsu. In mutum ya ga ɗa ne yana gane shi, in ya ga uba ne yana gane shi, in ya ga aboki ne ko makwabci ne ko yaro ne ko mai gida ne, gobe da kiyama in mutane suka hito daga cikin kaburuka, ya ta'arafuna bainahum, suna gane juna. Ka gani ka san wanga wane ne, wanga wance ce, wanga kanina ne, wanga wana ne, wanga abokina ne, wanga makwabcina ne, wanga malamin mu ne, wanga kowa zai gane kowa. Ya ta'arafuna bainahum ay ya'rifu ba'dhum ba'dan, suna sanin ne a tsakaninsu, suna gane juna, sashen su yana fahimtar sashi. Idza bu'ithu, idan an ka takkar da su daga cikin kabari, thumma yanqatu ta'aruf, sannan daga baya, saboda alkiyama mataki mataki ce, ba tsawoyawa bace ta awa guda ko awa biyu ko yini guda ba, a yini ne mai tsananin tsawo. Ina fata an gane. Sai musamman ga wanda ba musulmi ba, Allah ya kare mu. Sannan daga baya an ka cimma wani mataki na zuwa awon aiki, sai a ta'aruf sananne ne ya sai ta yanke tsakaninsu. Yanzu ba ruwan kowa da kowa, yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ina fata an gane. Domin za a cimma matakin da la yasalu hamimun hamima yubassarunahu, mutum masoyi bai tambayi ina wani, kuma suna ganin junansu, amma yanzu kowa ta kai ne ya kai. Ina Allah kare mu. Sai daga baya sananne ne amma dai sai ta yanke. Don mi? Da shiddatul hawl, don tsananin da shiddatul ahwal, don tsananin yanayi na tsoro da za a shiga. Wal jumlatu halun muqaddara, qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, haqiqa waɗannan da sun ka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi hasara. Don mi? Don wallahi su sun haɗu da shi. Ba su gano hasara ko sai ran da sun kai tsayu gaban Ubangiji, sun kai hasarar kawunansu da iyalansu. Wallahi in uwa, duk wanda ya shiga wuta zai yi hasarar kai ne, zai yi hasarar iyalin shi. Da shi da su haɗu da mata ce a yi magana ko da ɗiya ne a tattauna, wallahi daga nan duniya sun ƙare. Ina fata an gane. Don wallahi cikin jahannama in sun haɗu ba ruwan kowa da kowa. Ai wuta ba wasa bace, Allah kare. Ko a nan da sun haƙare ta haɗuwa da Allah bil ba'th sun yi hasara. Wa ma kanu muhtadin, bu su kasance shiryayyi ba. Ai kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah ghayr muhtadin. Wa'annan da sun ka ƙaryata haɗuwarsu da Ubangiji sun yi hasara, ba su kasance shiryayyi ba. Allah kare mu. Sai ce ne
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Allah ya ce wa imma nuriyannak, ko dai mu gwada maka. Wannan akwai idgam nun in ashartiyya fi ma az-za'ida. Akwai idgami wa in nuriyannaka ne sai ka ƙara ma din, na sha bayanin ta, don haka ba buƙatar maimaita. Wa imma nuriyannaka, ko dai mu gwada maka ba'd alladhina iduhum, wani sashi na abin da mun kai musu alƙawali, bihi da shi, min al'azabi, na azaba, fi hayatika, a rayuwarka. Mu gwada maka ga azabar da za mu musu tun da ranka. Ai fadhaka shine jawabu sharti, ko dai mu gwada maka, to in ka gani fadhaka, to wancanin ka ne azabar ce. Aw na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi rayuwarka mu yi maka wafati, qabla ta'dhibihim, gabanin mu musu azabat, ya zan sai bayan baka duniya za musu azaba. Kakka ji komi, fa ilaina marji'uhum, ai mako musu dai zuwa gare mu take. In sun ka dawo, thumma Allahu shahidun, sannan Allah mai shaida ne, mutali'un, mai tsinkaya ne, alama ya fa'alun, akan abin da suke aikatawa. Wannan akwai ban tsoro a ciki, ina fata an gane cewa Allah shi na ganin abin da suke aikatawa, min takdhibihim, na ƙaretawa su gare ka kai da kuma saƙon da ka zo da shi, wa kufrihim, da kuma kafircewa su da kai da kuma abin da ka zo da shi. Fa yu'adhibuhum, sai Allah shi musu azaba, ashadda al'azab, mafi tsananin azaba. Mu je gaba.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wani kulli ummatin rasul, kuma kowace al'umma ba ta barin ta empty ba, babu al'umma daga cikin al'ummomi face akwai manzo a cikinta. Allah da kanshi ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ina fata an gane, kowace al'umma, babu wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Wa li kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzo saboda rahama ta Allah. Babu al'ummar da an ka bari face sai da an ka aiko mata ɗan aiki ya karantar da ita haƙoƙin Allah a kanta, kuma ya karantar da ita haƙƙin da Allah ya maka ne alƙawali ɓangaren su, su yi tauhidi, shi ko ya ba su aljanna. Ina fata an gane. Wa li kulli ummatin rasul, kowace al'umma tana da manzo daga cikin al'ummomi. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo masu, ilaihim, zuwa gare su, fakazzabu, suna karyata shi, qudiya bainahum, to sai a hukunci tsakanin su, bil qist, da adalci, bil adali, fa yu'azzabu, to nan wurin sai a musu azaba. Wa yunjar rasulu wa man saddaqahu, sai a tserar da manzon da duk wanda ya gasganta shi. Ita azaba ta Allah duk sadda za ta sabka sai Allah ya jaye manzannin shi da duk waɗanda sun kai imani da su, sannan azaba ta sauka akan waɗannan da sun kafirce su. Don haka Allah ba shi yin zalunci. Ina fata an gane. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, mun kasance masu yi ma al'umma azaba sai mun aiko musu da manzo dan aiki ya zo da saƙon Allah, sun ƙaryata, sannan ayi azaba. Don haka wa hum la yuzlamun, su ba azalunta su, bi ta'zibihim bi ghairi jurmin, da yi musu azaba ba tare da laifin komi ba. Fa kadhalika naf'alu bi haula, haka nan za mu wa waɗanda mu aiko da manzo sun ki, to duk abin da ya biyo baya su sun ka jawo. Sai ya ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaqulun, kuma suna cewa mata hadha alwa'du, shin wai wanga alƙawari na azaba wai yaushe ne? Wai ba ka ce wai in mun ka ki imani da kai ba akwai, to wai yaushe za a azaba? Mu mun ga an daɗe har yanzu kana ta cewa wai za a yi azaba, to an ki imani da kai, to shin a yi azaba yaushe za a azaba? In kuntum sadiqin, ku mu'mine da ka cewa in mun haƙi yadda za a muna azaba, in kun ga zama masu gaskiya, to wai yaushe za a azaba? To ga ansa, sai Allah ya ce
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Tunda suna tambayar shi yaushe azaba, alƙawarin da an kai musu na azaba yaushe za a yi, to sai Allah ya ce kul, ka ce musu ni kashin kaina ba magana in wani azaba ba, la amliku li nafsi darra, Ba na iya mallakat kare cutarwa ga kaina, shine adfa'uhu, ban iya tunkuɗe ma kaina cuta. Rashin lahiya in za ta zo man, ban iya kare kaina daga ta zo man. Allah ya ce mishi, ya ce shan wa an jiya. Allah ya ce mu manzon shi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi kai ba ka iya kare ma kanka duk abin da aka cuta. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ce kuma ya ce, ko ba gashi ya hudi ba? Inda bai hudi ba, ai da ba mu ci. Annabi sallallahu bai ɓoye ba, gashi ya hudi. Allah ya ce ka ce wa mutane ni ko ban iya kare ma kaina duk wata cuta, wala naf'an, ko kuma amfani a jilbuhu in jawo shi, ban iya jawo ma kaina amfani, ni da kaina in amfani da kaina, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Jama'a, idan manzanni na Allah suna faɗin irin wannan magana, ina ga wani bawa daga cikin bayi? Kenan ba mai iya tunkuɗe cutuwa da cutarwa sai Allah, ba mai iya jawo amfani da amfanarwa sai wa? Sai Allah. Don haka duk abun da ka ga ya same ka, ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Duk abun da ya kuskure ka, ko na alkhairi ko na sharri, wallahi dama ba a rubuto ya same ka. Duk abun da ya same ka, wallahi bai zamo zai kuskure ka. Ina fata an gane. An riga an rubuta, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Alƙaluman da aka rubutawa na ƙaddarori na Ubangiji na ƙudura, amma ta yi alƙaluman, takardun sun bushe. Wa jaffat as-suhuf, takardun sun bushe tuntuni. Ɗan uwa, an gane karatun nan? Wallahi ba mai iya amfanarwa sai Allah, ba mai iya tunkuɗe cuta sai wa? Haka Allah ya ce manzon shi ya faɗi, kuma ya faɗi. Li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalinta, mudda ma'luma li halakiha, zango sananne don halakar da ita. Shi yasa 'yan uwa, duk sanda ka ga abu ka sa mashi ido, ba dai ya farko ba to zai yi ƙarshe. Duk abun da ba na Allah ba ne ba kuma Allah adda shi ba, wallahi wanda ya farko sai ya yi ƙarshe. Ina fatan wa an gane. So dauloli da kuke gani farko suka kuma su yi ƙarshe. Yanzu ba muna zaune kaddara Allah ta kawo mulkin demokuraɗiyya ba? Kamin yanzu, kamin 19 nawa nawa nan baya, akwai mulkin demokuraɗiyya a Najeriya? Kamin 1960 babu. To don haka sai ya yi ƙarshe. Ai an yi tsari baya na sarakuna, haka ne a yi daular Gobir nan ƙasanmu ta zo ta yi mi ta wuce, da kullum ummatin ajal. An ka zo an kai daular Usmaniya ta zo ta kare. Yanzu ai ana magana daular Usmaniya, yanzu akwai ta? Babu. Sarkin musulmi ba abin da ya saba, abin da ya hana. Ko cikin kwada ce ba abin da ya saba, abin da ya banda ɗauko mun buta can, babu umarnin da ya bayarwa. In dai ta wuce a ɗauko buta, jawo mota mai ta, ba abin da ya sa. Ko roshe katanga ba aikin shi ba ne. Ina fatan wa an gane. Balle sauran sarakuna ba su da kai. Da kulli ummatin ajal, mulkin su ya wuce, yanzu wani aka yi shi ma zai wuce. Ina fata an gane. Da kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, fala yastakhiruna sa'ata, ba a jinkirta musu ko da awa guda. Wannan ajalin al'umma ko ajalin mutum guda. Wala yastaqdimun, kuma ba su gabatuwa su wuce ke kamin lokaci a jawo su, ya taqaddamuna alaihi, ba su wuce kewa kan lokaci. Ku dubo ɗan uwa, ko kai mutum kwara guda, wallahi in kai mutum na kwance asibiti bisa gadon asibiti, kana sa ran kamin ka hita waje ka sayo magani ya mutu, wallahi za ka isko bai mutu ba, duk lokacin shi bai yi ba. Za ka ga duk an jawo ran ƙawahun ko ina su mutu, shi shida ta komo sama sama, falaula idza balagatil hulqum, ta dawo nan ga makoshi nan dai ka halba, amma wallahi bai mutuwa sai lokacin shi yayi. Wani zai yi ni guda, wani ya kwana ɗaya, wani ya kwana biyu, wani ya kwana uku. Ko waya ka gani daga asibiti sai gaban ka faɗi, jiran ɗaya kai a ce ya mutu, sai ce an sake rubuta wani magani. Ina wata an gane. Ya kai dare so ya tawaye duk bai mutu ba. Saboda ni, saboda shi ajali ne, sai lokacin nan da an ka rubuta mai tun azali yayi, lokacin shi ya sannan ya wuce. Allah ka mun kyakkyawan ƙarshe. Sai ya ce ni:
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Ƙul, ka ce, ara'aytum, ku bani labari, Shine akhbiruni in atakum azabuhu, shi in azaba Allah ta zo muku bayatan a cikin dare kuna bacci, au naharan kai ko tsakiyar rana ga azaba ta zo, ma za yasta'jilu minhu almujrimun, to menene mujrimai ka da gaggautowa? Gaggawa ta mi? To ga azabar ta zo, ta sai kuma mi? Sune mushrikun. Fihi wad'u adh-dhahir mawdu' al-mudmar. Nan wurin da ya ce qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw naharan, maimakon ya ce ma za tasta'jilun, sai ya ce ma za yasta'jilu minhu al-mujrimun. Ina fata an gane. Sai juya, sai hito da abin da aka koyi, ya hito da shi bayyane. Wa jumlatul istifham jawabu shart ka qawlika idza atituka ma za tu'tini, in ya zo maka me za ka ba? Ma'ana in azabar ta zo to me za ku yi? Kuna aika ne ta ne? In azabar Allah ta zo cikin dare kuna bacci, ko Allah ya kawo azaba ta da rana kata, shin yanzu me za ku? Abin da kuka yi. Ina fata an gane. Ita azaba ta Allah fa ta zo ne, wallahi in ta zo za ka ga kowa ba abin da kowa ka yi, ba abin da wani sai kai ko kanka ba ka balle kai mawani. Ina fata an fahimci wannan. Wal muradu bihi, abun nuhi da wannan at-tahwilu ba da tsoro, ay ma a'zamu masta'jalu, menene mahi girma abin da suka yi neman gaggautuwar shi? Shin azaba ta zo da kuka ce to me za ku yi? To gashi nan sai Allah ya ce ni
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
Summa idza ma waqa'a, shin sai sadda azabar ta auku a cani a lokacin da azabar ta auku, halla bikum azabar ta sabka, amantum bihi, sai ku yi imani da Allah. Sai kun ga azaba sai ku ce kun yi imani da Allah. Da yawa wanda zaka isko ko cikin jirgi yake jance jirgi ya samu matsala sai istighfari. Haka ne, astaga sai duk laifin da gare duniya ya je ta kaso shi sai shi ma Allah alƙawalin ƙarya. Don alƙawalin ƙarya ne, don da an sauka zai walwale shi, saboda bala'i ne ya gani ya ga yanzu lahira za an ka ce wallahi injimomin jirgin ga sun tsaya, amma ni sunan su technical staff suna nan suna ta ƙoƙari, ma'aikata na nan yanzu sun duƙuwa. Inna lillahi, mai bacci ya warka, wanda a cikin rafkanuwa hankalin kowa ya dawo gare shi. Ina fatan wa an gane. Yanzu kan tun daga bala'i to sai kowa shi imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A thumma idza ma waqa amantum bi, zasan sai da azabar ta zo sannan za ku imani da Allah, ko sannan za ku yarda da azabar inda nuzuli lokacin sauka azaba. Wal istifhamu li inkari ta'khir fala yuqbalu minkum, to nan kan ba a karɓar imanin ku. Duk sadda mutum sai da ya ga mutuwa sannan yayi imani, ina fata an gane, to imani ba shi da amfani. Tuba a wurin Allah lillazina ya'maluna mi innama tubatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Sai ce wala sai tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an. Sai sadda mutuwa ta zo sannan ya ce na tuba, ya ga halaka ga ta muraran, yanzu kan mutuwa za a yi, sai ce Allah na tuba. A kai, Allah ya ce tuba kan nan ba ta da wani. Sai Allah ya ce al'ana, yanzu za ku yi imani irin imanin Fir'auna, wa qad kuntum bihi tasta'jilun, alhali can kun kasance kuna bida azabar ta gaggawa, yanzu da kun ga azaba yanzu kun yi imani. Kai, imani kan ba shi da amfani irin wannan lokaci. Allah ya kare mu. Sai ya ce mi
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Sun maƙila, sannan za a ce lillazina zalamu, ga wannan da sun kai zalunci, shine wanda suka kafirci, ga azaba ta zo, sai a ce musu zuqu azabal khuld, ku dandane azabar dawwama. Ina fata an gane, azaban nan da takhluduna fi, wanda za ku dawwama a cikin shi. Hal tujzauna, ma'ana ma tujzauna, ba a saka muku illa bima kuntum taksibun, sai da abin da kuna kasance kuna tsuwurwuri kuna aikatawa. Yuqalu lahum zalika, za a ce musu wannan, wa ka'annama qad amanu bihi, kamar ga sun imani da abun, wa qad waqa kamu kama ya ataqiduna, kuma ga azabar ta auku kamar da sai kudurta. Ana ba mu misali abun ne Kamar gashi sun ƙi imani, sai da azabar ta zo, da azabar ta zo kamar gashi sun imani da abun, kuma abun ya riga ya auku. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa yuqatabuna bihi, sai a musu irin wagga magana, a musu magana da wannan, a ce at hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, tabkitan, don rarago, in ji malamai. Ina fata an gane, kunyatawa, fi mashhadin yashhadunahu al'an, kamar ga wani mashadi, mahalarta ta alkiyama wanda suke halarta yanzu, ga waiwan ana gwada musu. Allah ya kare mu. Malam ya ce thumma innal aqsan, lalle ita gaskiya, inda ma yukhbaru bihi munkiruhu, lokacin da ake ba da labari ga mai musun gaskiya, la yastati'u an yaruddahu bi hujja, ya kai bai iya tunkuɗe gaskiyar da hujja, bai da hujja da zai bayarwa ya gamsar da cewa ga magana ƙarya ce. Wala yastati'u an yusaddiqahu, kuma bai yi cewa gaskiya ce, kuma bai iya cewa gaskiya ce, tunda da ma shi na inkari, li'annahu yara bi dhalika istislamahu lahu, domin shi na ganin in ya ce gaskiya ce to ya miƙa wuya. Ina fata an gane. Kuma bai da hujja da zai ci bayarwa ya tunkuɗe gaskiya, kuma bai yadda ya ce gaskiya ce don kada a ce at wani ma ya yadda. Ina fata an fahimci wannan. Wa kibriya'uhu ya aba zalik, girman kan shi na kin karɓar gaskiya ba zai yadda da wannan ba. Fa yatazalzal, sai ya shiga cikin rudu, shine tazalzul. Ina fata an gane, yayi gargar, ya shiga cikin rudu, tijahahu, daura da gaskiya, shina kallon gaskiya bai iya musunta don ba ta musuwa, bai iya yadda don girman kanshi bai yadda shi yadda. Ka annahu yuridu an yastawthiqa, kamar yana son shi yadda, wa laysa lahu yaqinu, amma ba shi da tabbas. Fa yaqulu, sai ya ce a haqqun ma taquluhu, shi wai ko abin gada haka gaskiya ne? Yanzu zai kuma shi na tambaye shi wai magana gaskiya ce ko ƙarya? Don me? Domin yanzu bai iya inkari don bai da hujjar tunkuɗe ta. Ina fata an fahimta. Ga gaskiya ta bayyana, mutakabbiri wanda ke yin imani bai da hujjar tunkuɗewa, kuma ya ce ya yadda, a ce ya ji kunya. To sai suna koma suna cikin wai abin gada Muhammad ka faɗi gaskiya ne? Haqqu ma taqulu ya Muhammad min alwa'id wal azab. Shi wai abin gada haka hudin cewa akwai narko, akwai azaba gobe alkiyama, wai gaskiya ce? Suna faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya faɗa mashi qabla an yaqa su'al minhum, gabanin su yi tambayar ma sai Allah ya ce mashi za su tambaye ka ga abin da za su ce, kai kuma ga abin da za ka ce masu. Sai Allah ya ce
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'una, kuma za su tambaye ka, ma'ana suna tambayar ka, yastakbiruna, suna neman labari da gare ka, a haqqun hu, shin wai shi ko gaskiya ne, ma wa'adtana bihi min al'azabi wal ba'th, abin da kan muna alƙawari na azaba cewa kuma in mun ka mutu wai za a tada mu, shin wai gaskiya ne? Allah ya ce kul, ka ce musu i, eh haka ne, shine i, i haka ne, na'am, wa rabbi, na rantse da ubangiji na, innahu lahaq, wallahi gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu kucce mu ubangiji ba ne, ba ko boya ce ku ma bi fa'itin al'azab, ba masu kucce mu azaba wato, wallahi gaskiya ne. Kun gani ga abin da shahali kiyama Allah na ce mu manzo shi masu yayin rantsuwa da shi. Ina fata an gane. Can cikin suratul Tagabun me ya ce ha yake eh za'ama alladhina kafaru an lam yub'athu qul bala, sai ce ni wa rabbi la tub'athun, ina rantsuwa da ubangiji na wallahi sai an taji, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na. Nan ya ce qul i wa rabbi, kace musu eh gaskiya ne, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na, innahu lahaq, lalle tashi gobe da azaba wallahi gaskiya ne, za a tashi gobe, kuma wallahi wanda ya cancanci azaba za a mai rance musu. Ina fata an gane. Don me? Domin gaskiya ne, ba ko musu. Ai akwai arne ba ma musulmi ba ne ce kai wannan abun a ce wannan rayuwa wai haka za ta tahi, wai kuma shikenan wai an ka tai an gama, ce kai wannan abun da bai making sense ba. Ina fata an gane. Shi ya fahimta shi ce kai wannan abun hankali ba zai ɗauka ba. A ce wai yanzu wanga ya cuci waɗanga, wanga ya yi kaza, wanga ya yi kaza, an yi kaza, kuma shikenan wai an tahi an tahi ke kai shi na ganin wannan abun ba zai yi. Ina fata an gane. Ko babu shirya kwakwalwarka ya kamata ta gwada ma bai yiwuwa yanzu na shi ɗauko bindiga irin yadda muke cikin masallacin ga ya zo ya buɗe wuta ko ya sa bom, kuma a ce shikenan wai an mutu an shiga makabarta shikenan kawai wai an wuce wurin. Kai ko da babu hikima. Ina fata an gane.
Shikenan kawai ya zalunce ka, kuma wai shikenan waya ta yi, kuma an wuce har abada, wai ba a komi. A kai, na hankali ba zai ɗauka ba. Ai wallahi ga mai hankali kawai dan an ka ce mashi an ka mutu za a tashi, zai yadda. Ina fata an gane. Ya kamata ma ka yi kai, wannan rayuwa ba ita ɗaya bace. Ina fata an fahimci wannan. Allah ka samu gane. Sai ya ce mi?
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Madaukakin sarki ya ce walau anna li kulli nafsin zalimat, ma'ana wa idza waqala azabu, idan azaba ta sauka ga ta ga hili murara a ganta, to law anna li kulli nafsin zalamat, da kowace rai wadda ta tai da kayan zalunci, wadda ta yi zalunci, ta tai lahira da shirka, zalamat shine kafarat, da tana da mafil ardi, duk abin da a cikin ƙasa, da ƙasa da abin da a cikin ƙasa na rai guda ne, jami'an min al amwali, dukkanin shi na dukiya da abin, an ka ce almalu fa kuɗi da abin kuɗi, duk abin amfani sunan shi almal, kuɗi da abin kuɗi. Da a ce kowace rai da ta yi zalunci tana da duniya da abin da a cikin duniya, ina ganin ba sai na tsaya na faɗa abin da a cikin duniya ba, kowa ya san abin da a cikin duniya tunda cikin ta muke yanzu. To laftadat bai, da ta da ifansa, da ta fanshi kanta, bihi, da wannan abu, min al'azabi, daga azaba, yawmal qiyamah. Wallahi da mutum zai je lahira da duniya gaba ɗai, in ya ga azaba Allah, shina ba da duniya da duk abin da a cikinta, da mutum da aljannu da zinari da man heto da Abuja da Lagos da America da duk ya bayar da su, shi don ɗaya tsira. Shi na fata an gane, ba wai magana a ce gida ne ba, a'a, da duk duniya ka tashi ci. To wallahi ɗan adam shi na ba da duk mutanen duniya don shi ya tsira. Shi an gane wannan? Ɗan an ka ce mutanen duniya, kun ga mata ta wata shigo, iyaye ne sun shigo, uwaye ne sun shigo, masoya ne duka sun shigo. To ɗan adam yana ba da su don ɗin shi wanshi kai ne. Allah ka kare mu daga azab yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa asarru nadamata, za su ɓoye da na sani cikin zukatansu, ala tarkil iman, akan rashin imani. Za su ɓoye, za su yi da sun sani akan rashin yin imani. A ranar alkiyama wanda duk ya je bai yi imani ba zai mummunan da na sani. Allah ka tsare mu. Lamma ra'aw azaba, lokacin da sun ga azaba za su yi da sun sani. Ai akhfaha ru'asa'uhum an du'afa, manyan za su koye da na sani akan ƙanana, allazina adalluhum, annan da manyan sun kabatat, makhafata ta'yir, don gudun aibantawa. Kai, to lahira ma akwai abin kunya ma? Ba magana kaji kunya. Ina fata an fahimta. Wa qudiya bainahum, kuma an kai hukunci tsakanin su, su talikai, bil qist, da adalci, wa hum la yuzlamun, mutane ba a zalunta su. Shi Ubangiji saboda adalci cewa ya man jaa bil hasanati falahu mi ashru amsalha, sai cewa man jaa bis sayyi'ati wa fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Mutane ba, in ka zo da mugun aiki guda guda gare ka, amma duk abin ƙwarai da ka zo da shi guda, kana da irin shi guda 10. In ka ce subhanallah 10, in ka ce alhamdulillah 10, wala ilaha illallah 10, wallahu akbar 10, duk abu guda ka yi 10. In ka ba da naira guda 10, in ka ba da naira 100 wa 1000, in ka ba da dubu ha 10,000, in ka ba da 100,000 kana da mi? Kana da miliyan. Dan an ka zo rubuta maka ka ba da sadakar naira 1000, za a rubuta ma ka ba da sadakar 10,000. Shanwa an gane? In ka ci da mutum guda, ka ci da mutum nawa? 10. Yanzu ga wanga azumin, in ka ba da tiya guda, ka ba da tiya nawa? 10. In ka ba da buhu guda, ka ba da nawa? Buhu 10. In ka ba da kyautar taguwa da wando ha? A do Allah ne, na ji kun yi shiru. Ka ba da kala 10. Sai na ji hankalin mu ƙarƙashin wannan aya, duk wanda ke da abun da ya iya kyauta da shi, kai ya wuce daren yau bai kyauta da shi ba. Ko riga ce, ko takalme ne, ko hulla ce, ko malmalar tuwo ce, kai ko dabino ne, kai ko fiyo wota ne. Malam shekaran jiya gashi ba mai ƙarya ba, gare ni jiya ya kuɗi wani sahabi, in ban yi kuskure ba, Yace sunan sahabin Ubay ibn Ka'ab. Haka ne? Yace Ubay ya rantse da Allah, in ji shi wa gashi. Yace Ubay ya rantsuwar da bata da istithna'i, bai ce insha Allah ba shi Ubay. Yace wanga daren na anjima mai sauran minti 40 da wani abu shige shi. Ubay ya ce wallahi shi addaren Lailatul Qadr. Kun kusa wanda Ubay ibn Ka'ab ne mai babba ne daga cikin manya tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babba ne kake kan Alqur'ani. In ka ɗauko silsila wan qira'a da suka yi, ba su kai ta ga manzon Allah sai sun jingina ta ga Ubay. Ba ta kayyuwa. Duk wanda adda isnadinta sai ya ce daga wani, wani, wani zuwa ga wani, sannan ce zuwa ga Ubayyu, zuwa ga manzon Allah. Daga Ubayyu sun ka samu ta. Shi ya rantse da Allah, kuma ni ba ne na waɗi ba, ga wanda ya faɗi. Yace a wani sake wani abin da ya faɗi. Yace Ubayyu ya rantsuwa bai koce insha Allah ba. Kamar haka nan kace ko? Ni dai ina can. Yace Ubayyu ya ce wallahi daren 27 wanda in suwa ya ta waye wannan yinin shi ai yinin 27, in ji Ubayyu, in ji malam, ya ce shi a daren Lailatul Qadar. Kuma duk wanda ka zuwa Saudiya idan ya zo ya harami tun irin ɗazu ka da a ce yanzu irin Saudiya muke yanzu, to tun da an yi la'asar in baka shiga cikin harami kai sallar la'asar ba, baka samu wurin zama. Akwai mayu, kun san abin da ce mayu? Tun da azhar sun shiga masallaci sai ka rasa su ba su maje hitsari, za su zanna nan su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha'i, su yi tarawihi, su yi tahajjud, ba su yi ta hitsari. Saboda yau harami ya cika, ya cika, ya cika, ba wai wataƙila ma har can wurin gada can za ka sallah in kai latti, ba ma magana ka yi so masallaci ba, saboda imani. Ya kace mi? To ka ji har billadin can yake gangara, za ka ji share Mansur har nan duk mutane ne, saboda cikan mutane yau daren 27. So don haka ina jan hankalinmu, duk wanda adda abun da zai yi alkhairi da shi, kai in ma baka da komi, kada tarawihi ta kucce ma, kada tsayuwar dare ta kucce ma, kada ta kucce ma iyalanka. Allah Ubangiji ka sa mun gane. Don haka wa hum la yuzlamun, sai ya ce mi? Mun kusa kaiwa gaba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Kada ku raba abinci ba.
ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ala, ku tsaya ku ji. Adatu tanbihin, wannan abin nan ce adati ne na jan hankali. Ala, ku dawo da hankalinku. Zukira da anka ambata ba'da talwihi, bayan nuni. A talwihi al-ishara bil yad, ina fata an gane. Talwihu al-isharatu bil yad huwa talwih. Ba'da talwihi, bayan ishara, bayan nuni da anka yi, bi anna nafsa zalima, da cewa rai wadda ta je lahira tana azzaluma, law kana laha ma fil ardi, da tana da abin da a cikin ƙasa, laftadat bai, da ta honshi kanta da shi. To fa bayyana, sai Allah ya bayyana mana annaha la tamliku, cewa rai ba ta mallaki ƙasa da abin da a cikin ta ba. Wala yumkinu laha an tamlika al-ardh, ko bai yiwa a samu mutum guda a ce wai shi adda ƙasa da abin da a cikin ta. An gane? Don mi? Domin inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da a cikin samai da abin da a cikin ƙasai na Allah ne. Ala, ku tsaya dai ku ji, Allah ya sake maimaitawa li ithbati alwa'id, don tabbatar da kyacewa narko. Inna wa'dallahi, lalle alƙawalin Allah, bil ba'th wal jaza, cewa za a tashi kuma za a yi sakamako. Ku tsaya ku ji, haƙƙun gaskiya ne, sabitun wa jiddun laysa bi hazmi, tabbataccen abu ne kuma da gaske aka yi, ba bananci ba ne, ba wasa bace. Walakin na aktsarahu, sai dai mafi yawan su mutane, la ya'lamun, ko sani ba. Sauran aya.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Mai sama mai ƙasa, huwa shi yuhyi, shi ka rayawa, wa yumitu, kuma shi ka kashewa, fi duniya, a duniya, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa ga mai sammai da ƙasai, mai mulkin sammai da ƙasai, za a mai da ku, fil akhirati, lahira. Fa yujazikum, sai saka muku, bi a'malikum, da ayyukanku. In kayi na ƙwarai zaka gani, in kayi mugu akwai irin naka a can. Wa huna, anan, intahat adillatu tauhid, hujjoji dalilai na tauhidi a daidai wannan gaba na wannan korowa da an kai na son a kai ƙarshe. Wa fi ma yati bayanun li adillati risala, abin da zai zo ku ga hujjoji, dalilan da ka tabbatar da manzancin ɗan aiki.
Roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wannan karatu albarka, inda muka faɗa dai ya zamo daidai, Allah ka sa muna albarka a ciki, ka sa mu yi tarayya da lada a ciki. Allah ka ba mu ladashi, kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana. Kuma kamar yadda na faɗa, 'yan uwa, wata na ban kwana kuma alkhairan wata suna lullunkuwa. Don haka kowannenmu shi yi tsaye ya ci more wa'annan sauran abin da ya rage, ko wanda za mu kai wa rana ya tau. Kai, wani har ya mance da ya azumi. Akwai wanda za a ce mashi sitta Shawwal, sai ce kai, aini ko wanga ma ni kare shi balle in sitta Shawwal. Akwai ire-iren mu ko cikin mu ko babu su? Akwai wanda ka tashi ga sitta Shawwal. To ƴan uwa, ina jan hankalin mu mu ƙoƙari mu ci more wannan daren. Sannan wannan ƙasar tamu tana tsananin buƙatar addu'a. An jiya da kyau, wannan jiha tamu tana tsananin buƙatar addu'a. A daren nan na yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu addu'a ce. Domin da Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi, idan ta dace ta ga daren da kadar, alamun da gwada mata shine me za sai ce ki ce Allahumma menene innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kun ga kenan ashe addu'a da muhimmanci. Haka ne, bai ce ki ta sallah ba, bai ce ki ta kaza ba, to kai sallat, domin aikin da ka aikata cikin wannan daren khairun min alf shahr, kuma ka tsanantar da addu'a. Kuma wannan daren wata magariba ta yi an ka kira sallah, tun daga nan Lailatul Qadr ta fara. Kuma har Allah ya ce har matla'il fajr, har hutuwa alfajr, sai ka kwance kama mal. To Allah mala a samu cikin addu'a, ni ma ina da bukatoci. Allah gata mana a sani addu'a. Wai ko ya kashe tun a zubi ba mashi.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحد لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحد لا إله إلا أنت. Allah ya saka maka da alheri. Allah ka samu wanga zama namu albarka, kuma Allah ka samu wanga tafsiri albarka, Allah ka samu rayukan mu albarka, ka samu arzukan mu albarka. Abubuwan da muka yi na ibadoji, Allah ka anshe su, ka yadda da su. Wato bayan ka da ke kawo wato sadakoki a nan da wasu wurare suna neman addu'o'i duka, Allah ka sani, da mu da su Allah ka biya bukatocin mu. Allah kai kace talakawa muke, to haka dan ko talakawa muke, Allah ka wadata mu. Kai kace fatacci muke, mun shiryar ka, to Allah ka shiryar da mu. Allah kai kace huntaye muke, to Allah ka suturta mu. Allah ka biya bukatocin mu, ka biya bukatocin musulmi, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka dawo mana da abinci, duk abun da ya kuce mana ni'ima Allah ka dawo mana da shi. Duk wanda adda buƙata wurin ga da kuma sauran wurare, Allah ka biya buƙata dai. اللهم وفقنا بكل ما تحب وترضى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا.